Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 48. Washe gari ƙarfe 7 na safe Dr. Hamza ya wa mahaifinsu sallama bayan dogon hirar da suka yi tun bayan sallah asuba. Duk wata nasiha da ya kamata tare da tunasarwa sai da ya masa. A taƙaice, a ƙarshe dai ya miƙe zai fita, ya bi shi da addu'ar tsari da fatan samun nasara. Suka yi sallama, ya shiga motarsa yana barin gidan ɗauke da niyyar biyawa ya yi sallama da Amne kafin ya ɗau hanya. Karfe 9 ta sami Kanar Yusuf tare da Kanar Tafida a babban hedikwata na soji da ke garin Giwa Barrack, inda bayan 'yar guntuwar muhawara tare da gabatarwa aka haɗa su da gungun sojoji kimanin su 12 akan su raka su aje a kwaso mutanen da Kanar Yusuf ya ce sun ɓoye masa ƙanwarsa. Hilux biyu ta sojoji ɗauke da bindigoginsu suka yi wa unguwar su Madam Sali tsinke. Tunda suka doso unguwar, matasa da ma wasu daga cikin magidantan da suke da tsoffin laifuka suka fara guje-guje. Kasancewa unguwar kusan cike take da marasa ji, ƙananu da manya masu laifuka, sai kawai aka hargitse da guje-guje, saboda sun san haka tsigau gungun sojoji ba za su kauce hanya su gangaro musu cikin unguwa ba. Ba shakka wani ne ya yi wata ta'asar aka zo yin ram da shi. Ba su kula kowa ba, suka bi hanyar ƙarƙashin jagorancin Kanar Yusuf da yake hakimce gaban motar farko. Tun daga nesa Madam Sali da Ɗan Liti da suke zaune daga cikin rumfa kan kujera suna jajanta wa juna game da asarar maƙudai da maɗuɗai da suke jajen sun same su. Suka fara jiniyar motar sojoji. Gefe guda kuma ma'aikatanta ne baki ɗaya, kowa na aikinsa. Masu goge-goge da share-share na yi ta ciki, kuma masu wanke-wanke da haɗa ruwan barasa na yi. Ɗan Liti da ke karkaɗa a ƙafa yana tsuma ya ce, "Ai ke dai Sali fara, bar tuna mini cin kazar daren farko. Ban son ko tunawa da yadda waɗannan maƙudan kuɗaɗen da Balamanci ya yi mana ta leƙo ta koma da su. Ai kwaron kwasa da mun kama su da mun tsallake kogin talauci. ₦900,000 fa, Salifara. Kuma ke a ganinki da mun biya masa buƙatar sa ba zai cika mana ya zama miliyan ba ne? Kai dai bari Liti, wallahi ni sai yanzu nake jin takaicin gudun tsinannin yaran nan 'yan gudun hijirar ya da ƙanwarta. Kaga wannan 'yan lubu-lubun ƙanwarta ta, ai ita ce irin wacce Bala ya nemi da mu kai masa 'yan kwailar da take gab da balagiwa. Ni na tabbatar ke ce mai bakar kafa Sali, don duk wata harka inda ta kuɗi ce idan na haɗo da ke ban ganin falala a cikinta. Kwaran kwasa da na sani da juwai mai kala-kala na kaiwa harkar nan, da yanzu tuntuni kuɗaɗe na sun nuna sun yi ligib a hannuna, don na san ko ramin kura ta shiga ta nemo irin wacce Balan ya nema." Wani kallon shekeke Madam Sali ta jefa wa ɗan Liti. "Lalle kuwa Liti, yau yaushe daren yayi na sa tuwo a ido. To idan ka fasa kaiwa juwai mai kala-kala harkar ka ta samun kuɗin nan gaba, kai ba ɗan halak bane Liti. Muna nan da kai, zaka dawo da ƙafafunka. Ni duwa wuce dole a zauna da ni." Rama kallon banzan da yayi ya murza yatsu suka ba da sautin bas. Ni ce ma ke Salifara, na ce ni ce ke. Gaba gaba asara, baya asara. Ai wallahi ki ji ni da kyau, idan ido ya mutu kwalli bai taɓa tashi. Ke da kanki dai kin san komai yanzu ba irin na da bane ba. An bar yayin 504, yanzu 406 ce ke ka da maza a haye. Jimini Salifara za ta gwadan salonsu na tsofin bariki. Ta buɗe baki da nufin maida masa martani suka ga ƙattun mazan da ke karta ta waje suna shigowa da gudu suna tsallake katangar da take ta ƙarshen filin gidan.
Miƙewa su duka biyun suka yi daidai da shigowar gabjeje ɗan busa hayaƙin da ya sha ya yi mankas da gudunma da ƙyar yake wandonsa a hannu. "Kai Idi, me ya faru na gudu?" in ji Madam Sali. Ta wajena ki arce ki yi ta kanki idan ba gudu ba gungun rundunar sojojin Najeriya kaf ne suka shigo gidan nan ba. Tsaki ɗan Liti ya ja yana komawa ya zauna. "Zauna mu yi hirar misali fara, yanzu haka wannan na maliyan sha yayi tafi ƙarfin ƙwayarsa. Ya zo yana mana subuɗaɗi wai gungun sojojin Najeriya a haye a sha ruwa a yi tumbul. Anya kuwa ɗan Liti baka zuwa ka duba mana ko 'yan sanda ne? Ka san su fa matsiyata ne, ba mutunci ne da su ba. Yanzu nan sai su cafki mutum su sha jininsa. Ba zai wuce su ba. Ko fural garuje ne suka zo samame ba suna neman na shan matalakin fasan wata wata yayi nisa kuma." Kamar ɗaukewar wutar lantarki Madam Sali ta ji ɗan Liti ɗif kanta ankara ta ga gungun sojojin da suke ɗuruwa cikin gidan. Cikinta ta ji ya murɗa, nan take labbanta suka ɗauki rawa ta gagar cewa ƙala. Na ƙale, wallahi na ƙale, na yi saranda. Ɗan Liti ya furta haka yana kai gwiwoyinsa ƙasa bayan ya ɗage hannuwansa sama. Kai tsaye sojojin suka dinga kutsawa ɗakunan gidan suna wurgo mutanen cikin ɗakunan waje ta ƙarfin tsiya. Cikin mintoci kaɗan sai ga mutanen gidan rankatakaf a filin gidan. Kowannen su ciki ya ɗori ruwa, sai waige-waige suke suna bin sojojin da suka saita su da bakin bindigoginsu da kallo. Cikin son sanin me ke faruwa, wane laifi suka yi, amma ba halin tambaya saboda tsoro. Tsakiya Karar Yusuf ya fito cikin muryarsa mai amo da yake buɗe ta ya ta haka a bakin daga ya ce, "Ina yarinyar da kuka ɓoye a cikin gidan nan? Ina take? Ina kuka kai ta? Ku yi gaggawar fiddo ta kafin harsashai su sauka a kawunan ku baki ɗayan ku." Cikin makyarkyatar muryar da tsoro ya riga ya bayyana kansa a cikin ɗan Liti ya ce, "Wallahi tallahi ranku ya daɗe, ni ban san komai ba. Ni yanzu shigowa ta gidan nan karɓar saƙo, wallahi ko jinjirin kiyashi ba zan iya cutarwa ba, bare ɗan mutum. Ɗan mutum ma irin wannan mai daraja." Ɗan dukan da sojan kusa da shi ya kai masa da kafa ya sa shi sakin ihu tare da zaman yan dabaro a ƙasa. Matsuwa Yusuf ya kan Madam Sali, "Kin samo ta ko kuwa a'a? Za ki fiddo ta ko kuwa sai kin ji ƙamshin mutuwa?" Idanun Madam Sali da suka sake shigewa ciki saboda tsoro suka kawo kwalla. "Wallahi ranka ya daɗe, na duba, mun duba, mun cigita, mun yi neman sako da lungu, amma ko wanda ya ce ya ji ɗuriyar su ma ita da ƙanwata ba mu ji ba. Wallahi ranka ya daɗe, ba ni na kori yarinyar nan ba. Raina yana son ta, ina ƙaunarta ita da abin." Marin da ya ɗauke ta da shi ya hana ta ƙarasa dogon labarin ƙanzan kuregen da ta kwaso. Ku musu duka ku kai su mota mu wuce da su barak, idan sun ɗanɗani azaba za su faɗi inda take, cewar Yusuf. Kamar jira suke suka fara ƙwallo da su. Nan take guri ya ruɗe da ihun matan banza da kururuwar ɗan Liti da ya buɗe makogwaro yana zurma ihu tamkar ana watandar tsokar jikinsa. Ya buɗe muryarsa ta asalin garjejen namiji. Kora su suka fara yi waje da shirin tafiya da su barikin su na sojoji. Nan fa idanun Yagana ya fara raina fata wacce ta sha manyan bulalai huɗu. Ita ta san aka wannan barikin sojin zai dan buzunta. Ta tsoraci soja ba kaɗan ba domin ta ga irin yadda ba su ɗauki kisa a bakin komai ba. Bulalar belt ɗin da wani sojan ya sake sauke mata a gadon baya na tunkuɗa ta, ita ta gigita ta. "Wayo Allah bayana, fatar bayana ta saɓule. Dan Allah ku tsaya, wallahi na san inda take, zan kai ku, zan kai ku, dan Allah ku yi haƙuri kar ku tafi da ni." Matsuwa gabanta yayi ya bar casa Madam Salin da ta riga ta fara galabaita da bulalar soji. "Kika ce kin san inda take, tana ina? Ki kai ni yanzu yanzu, in kin ki zan harbe ki." Muryarta tana sarƙiya ta ce, "Na san inda take kuma ma ai yar uwarta ce, zan kai ku yanzu dan kar ku ji man ciwo, kar ku tafi da ni, wallahi na san inda ya kaka take." Binciko ta ya miƙar da ita tsaye. "Mu je ki kai ni," ya ce yana tunkuɗa ta gaba, kafafunta ko takalmi babu. "Ku ci gaba da tsare su, idan mun same ta zan sanar da ku ta telefon, sai ku ƙyale su. Idan ba mu same ta ba za ku zo mani da su a barak."
Ɗaya daga cikin motar suka hau, Ya Gana da Yusuf da Tafida. "Ki gwada mana hanya," ya ce da ita. Ba a yi wata tafiya mai nisa ba Ya Gana ta ce, "A tsaya, ga gidan." Tana yi musu nuni da gidan Amne. Su suka fara fitowa, shi da Tafida suka ta saƙe Ya Gana kai tsaye suka sanya kai cikin gidan. Amne tana kishingiɗe akan 'yar da dumata tana shan hantsi ta ga tsayuwar mu sojoji a kanta. Miƙewa ta zaune tana kallon su a tsorace. "Wannan ce ta ɓoye su," Ya Gana ta ce haka tana nuna Amne da ɗan yatsanta. Da sauri ta miƙe tsaye, "Ranku ya daɗe, lafiya? Wane laifi ne don Allah?" "Yarinyar da kika ɓoye za ki fito mana ita yanzu mu tafi da ita, ƙanwata ce." "Wace yarinyar, Ya Kaka?" Ya Gana ta bata amsa tana matse ido. Zuciya Amne ta buga da ƙarfi don razana ƙwarai ta gane a kaka yarinyar da ta mutu wurin haihuwa. 'Yan gudun hijirar da ɗanta ya taimaka mawa yake riƙon su a gidansu. Ganin jami'an tsaron suna neman ta ya sa hantar cikin ta kaɗawa. Anya ba za su harbe ta ba idan ta gaya musu ai wacce suke neman ta mutu, ko su tafi da ita barikin su na soji su wahalshe da ita a banza? Ba ta da mai karɓar ta. Ɗanta yau yau ya tafiya ya bar garin. Dole ta yi taka tsantsan kar ta ɗaura kanta. Mahaifin Hamza babban mutum ne, ba abu mai sauƙi ba ne a tozarta shi, musamman ma da ta san ba su yi wani mummunan laifi ba. Tana da yaƙinin idan ta sada su da shi komai zai zo da sauƙi. Shi zai iya musu bayani su fahimta. "Ni ba ni ce mariƙiyarsu ba, riƙon kwana ɗaya cal ne musu. A halin yanzu suna gidan mariƙinsu. Zan iya kai ku gidan na dawo." Ta ƙare jawabinta da sigar tambaya. Ta da gudu, "Ki gwada mana gidan idan kin san gaskiyanki kika faɗi." "Gaskiya ne wallahi, mu je na kai ku." Babu ɓata lokaci Amne ta kai su har unguwar su Dr. Hamza, ta nuna musu gidan daga nesa. "Kuna iya komawa muhallinku," Tafida ya ce da su. Yusuf zai yi magana ya masa alama da yi shiru. Gudu gudu Ya Gana ta tare mai Napep ta shiga. "Sansanin 'yan gudun hijira zaka kai ni," ta ce da shi tana waiwayen bayanta. Ta ɗan madobin gaban Napep ɗin ya dube ta, "Wanne daga cikin sansanin 'yan gudun hijirar zan kai ki?" "Na hanyar Bulunkutu," ta ce da shi. Cikin ranta tana kisima gara ta koma sansanin 'yan gudun hijira inda samun ta zai yi wahala. Za ta ɓace a cikin dubunnan 'yan gudun hijira 'yan uwanta, domin ta san ta yanda ta bari wannan sojan ya san da halin bakinta aka gudu da Ya Kaka har wani garin da ita kanta ma ba za ta ce ga sunan garin ba. Ba ta da hanyar saduwa da Sami Baby Tofa, ta san ba abin da zai hana shi harbe ta har lahira ya kashe ta. Tattaki suka fara suna nufar gidan da kowanne cikin su ke yi wa kallon sani. Kusan a tare suka ce da juna, "Wannan ai gidan da muka zo biki kwanakin baya. Babu shakka shine Rima," Yusuf ya amsa. Mai gadin gidan ne ya tare su cikin ladabi, ya gaishe su, ya dora da tambayar su ina suka nufa. Suka shaida masa a gurin mai gidan suka zo. Nan ya shaida musu zai shiga ya sanar da shi zuwan su. Har Yusuf zai yi magana, Tafida ya sake dakatar da shi. Bayan wucewarsa ya ce da shi, "Dan uwa, mu bi komai a sannu, kar mu yi garaje." Bai ce da shi komai ba. Suna tsaye mai gadin ya fito ya yi musu izinin shiga gidan ƙarƙashin jagorancinsa. Har cikin falon ya musu jagora. Professor yana zaune. Suka shigo bayan sun cire kwafta kwaftan takalman su daga waje. Da kallon rashin sani yake bin su. Bayan sun gama takaitacciyar gaisuwar da ta shiga tsakaninsu, "Samari, daga ina kuke? Ban shaida fuskokinku ba." Dan jim suka yi suna tattaro nutsuwarsu kafin Tafi da shi ne ya tsara komai ya ce, "Babu, mun zo neman wata diya da aka ce a kana riko, sunanta Ya Kaka, wannan mijinta ne." Ya ƙarasa zance yana nuna Yusuf. Dan jin profesa yayi, "Wace ce Ya Kaka? Ko dai yarinya yar gudun hijira? Yaya kamanninta yake, kuma a wane yanayi take?" "Doguwa ce, fara, tana da tsago a fuskarta, sannan kuma tana ɗauke da juna biyu," Yusuf ya ambata. "Kai ne mijinta?" Professor ya ce da shi, fuskarsa na nuna jimami. "Ni ne baba," ya amsa cikin zuciyarsa yana fatan tambayoyin su tsaya iyakan nan, tare da zakuwa da son a riƙa kira masa ita ya ganta. Allah sarki, ashe ma ya hijira ce. Tunaninsa ya tsaya cak lokacin da ya ji professor ya ce, "Yaro, ina baka haƙuri tare da tunasar da kai akan cewa duk wani mai rai mamaci ne. Yarinya Ya Kaka, yar gudun hijira, ta rasu a wajen haihuwa bayan rukon su da muka yi a gidan nan tsawon watanni 7.
Ta rasu ta bar ɗiyarta da ta haifa tare da ƙanwarta da muke riƙon su tare. Jiya wani irin yanayi mai ƙarfi yana ratsa zuciyarsa wanda ya zarce kaifin tsoro ko firgita. Tsintar kansa a halin na shuɗewar tunani na wucin gadi. Jikinsa a take ya ɗauki rawa. Da wannan yanayin ya watsa idanunsa kan Baba Profesa. Yarinya ya kaka, ta mutu? Ta mutu a wajen haihuwa abinda ke cikinta? Ta mutu ba mu gana ba mu ta mutu ba mu gana ba, bare mu nufi yafiyarta ba. Ta mutu ban gyara kuskuren da na sa muka aikata tare ba. Ta mutu alhalin ban nuna mata godiya ta akan irin taimakon da ita take tunanin taimun ba. Me yasa ta mutu ta bar mini ta bar man girman zunubin bisa kaina ni kadai? Tafi da ne ya riko shi ganin yadda yake surutai kusan bai cin hayyacinsa. Tabbas shi da kansa ya ji mutuwar yarinyar, komai kuma ya kunce masa, zuciyarsa kuma ta raunana. Ka yi haƙuri yaro, mutuwa na kan kowa. Bari na kira a kawo maka ɗiyarka, ƙanwarta ma ta zo ku gaisa. Wayaye cikin gidan aka zo da Falmata da baby mama. Ya mai da hankalinsa kansu Yusuf da Tafida yana nazartar su. Akwai tambayoyi da yawa da yake son yi musu, ba wai don bai yarda da su ba, sai dan a farkon kawo yarinyar gidan Hamza ya sanar da shi mijin yarinyar ya mutu, Boko Haram sun kashe shi. Sai kuma gashi yanzu ya ga jami'in tsaro a matsayin mijinta, ko da man bata yayi ba mutuwa ba tsawon wannan lokacin. Shigowar Falmata riƙe da mama tare da Rahima shi yasa biya muradi Yusuf ɗago kansa. Idanunsa so suke yi su ga diyar, so yake ya samu rangwame ta hanyar fahimtar ba shi da alaka da diyar da aka samar ta hanyar banza, wace zuwan ta yi sanadiyar mutuwar mahaifiyarta mai tarin rashin galihu. Bai san lamarinsa su sake munana. Sai dai wani yanayi da ya tsinkayi jinin jikinsa lokacin da hasken fuskar 'yar jaririyar da ya ɓamɓare daga hannun Falmata ba tare da ya jira sun ƙarasa shigowa falon ba, ya yi tattaki da sassarfa ya taro su. Yanayin mai ƙarfi ne da bai taɓa jin kwatankwacinsa ba da ɗai duniya. Jin sai a wani yanayi wanda ya so ya saba ma wanda yake cikinsa kafin ɗora idonsa akan yar da ya ji ya gaza gane wace matsaya ya mata a halin da yake ciki. Kallonta yake tamkar yana son ganin abin da ke lulluɓe cikin fatar jikinta. Kallon da yake mata yasa duk wata siffa ta jeruwa cikin tunaninsa tana juya tare da girma mataki-mataki har zuwa lokacin da kamanninta da mahaifiyarsa suka gama fitowa tsaf tamkar kwabo da kwabo. Bai san lokacin da idanunsa suka samar da ruwan hawaye ba, sai kawai ganin digarsu yayi akan fuskarta. Wanda ya nutsar da idanunsa kai, babu shakka yana iya kallon ƙofofin gashin jikinta. Saukar ruwa a fuskarta ya sanya ta buɗe idanunta a hankali ta wara su akan fes da shi ma ya sake ware nasa idanun tare da ɗage duk girarsa biyu, abinda yakan yi idan yana cikin yanayi na shauƙi. Ya matsa fuska ta cikin salon su na rikicin jarirai za ta yi kuka. Da sauri ya ɗago ta zuwa daidai fuskarsa ya sanya kan karan hancinsa yana goge mata ƙwallonsa da ke kan kumatunta da yake zaton ita za ta sa ta kuka. Ai kuwa tamkar ya kunna ta kai kuwa sai kuwa ta sa kukan. Kukanta ya zo daidai da fashewa da kukan Falmata, wacce da ƙyar Rahima ta ɓamɓare hannunta daga cakumar da ta yi wa rigar Yusuf, cewa take yi, "Wane ne a nan? Rahima, waye ya ƙwace mini baby? Ka bani ita, don Allah ka bani ita, kar ka sa ta kuka. Kai waye?" Rahima, kika ce mini baba ne yake kiran mu, to waye ne ya karɓe min ya kakana? Muryar Farfesa ta sa ta ɗan samu natsuwa har ta sassauta rukon da ta yi wa Yusuf. Rahima ta samu nasarar janye hannunta, amma kukan yarinyar da take yin sa kamar ɗigar narkarkiyar darma ya sa ta kasa tsayar da kukanta. Ganin kukanta ya yawa ya sa tafi da tasowa ya dafa kafaɗin Yusuf yana kallon fuskar sa, muryarsa babu ƙarfi sakamakon halin da ya ga Yusuf ɗin ya shiga tun da ya ɗora idanunsa kan yar, yana nufin bullowar wani gagarumin lamari masarautar Maraɗi. Dan uwa, ba da diyar nan ga mariƙiyarta, ga ta sai kuka take. Ɗauke idanunsa ya da ƙyar daga fuskar yar ya mayar kan Tafida da wata muryar da bata da amo ya ce, "Ɗiyata wace Tafida, wagga ɗiya jini na ce, ɗiyata ce. A yau ni uba ne, uba ne ga wacce ɗiya da tsautsayi tare da ƙaddarar zuwanta duniya ya sa komai ya faru kamar yadda ya faru.
Dan satar kallon Profesa Tafi da yayi, ya ga yadda hankalinsa baki ɗaya ke kansu, amma kasancewa falo mai girma ne da 'yar tazara a tsakaninsu. Walla ka lura ɗan uwa, idan ba haka ba kana iya ɓata mana komai. Hannunsa ya kai da nufin karɓe 'yar daga hannunsa. Wata irin zamiya Yusuf ɗin yayi, ya janye 'yar jaririyar sosai zuwa cikin jikinsa. Baka ganin kuka take? Ka bari na lallashe ta. Haɗe firgicinsa Tafi da yi, ka ba da ita Yarima, uwar goyonta za ta yi mata lallashi. Akwai abubuwa da yawa a gabanmu. Ina uwar goyonta? Ya ce yana mayar da dubansa kan su Falmata da duk budurin da ta yi na cakumarsa da kalmomin da duk bai ji su ba. Ruɗanin da yake ciki ya toshe masa kunnuwa daga barin jin hayaniyarta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.